Eh, na farko tunda ta ce kada ka aure ta, to kada ka aure ta. Amma sai ya ce da ita, ka gaya mata ka ce to tunda kin ce kada in aure ta, to ba zan aure ta ba don ba na son saɓa miki. Amma ki samo min wadda take za ta faranta min rai. Kawai ki gaya mata haka. Ki ce ki samo min wadda za ta faranta min rai. Ke da kanki. In ta kasa samuwa shekara guda, ya ce to kin ga baki samun ba. Wannan da kika ce kada in aura ba zan aura ba, amma zan nemo ta. Kawai shi kenan. Amma yanzu ka bata shekara ɗaya. Yauwa, ka gaya mata cewa tun da ba ki son aure ta ba zan aure ta ba. Amma ke ki samo min wadda za ta faranta min rai. Kalmar da zai faɗa kawai kenan. Babu laifi idan akwai irin matar da kake so a halitta, ka ce kuma amma ta zama mai halitta iri kaza. Shi kenan. Ki samo min wadda za ta faranta min rai amma mai halitta iri kaza a halittarta. Ka faɗi irin matar da ka fi sha'awa a halitta. Yawwa.
Wanda ta zama mahaifiya.
Eh, kuma Allah ya saka mata da alheri da ma har ya zama da shi wannan yana ganin ta yi masa komai. Wanda a mata nawa ake samu.
Gaskiya.
Yawwa. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Wato shawarar da za a gaya maka, na farko in za ta yadda ta dinga shan ruwan alwala sallar la'asar. Ya zama da koyaushe ta yi alwala, duk la'asar ta yi alwala, kuma ta yi alwalar nan ta la'asar ta sha ruwan. Ta dinga shan ruwan alwalar sallar la'asar. Wannan shine na farko. Na biyu, in kuna hira ka ce da ita, kin ga Allah ya baki tsafta, ina son wannan. Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza. Sannan kuma gashi ina son ki ba so na wasa ba. Amma ban san me yasa kike da fushi ba. Me ake miki yake ɓata miki rai? Domin ni duk abin da zaki faranta min rai kina yi, amma abin da bana jin daɗi fushin nan da kike yi, ban san me yasa ba. Amma ya fara zayyana mata waɗannan halaye nata ɗin na kirki, ya fara yabanta, ya ce to wannan halin abin da baya jin daɗi, fushin nan yana takura masa rayuwa. Me zai mata ta daina fushi? In ta ce wallahi haka Allah ya yi ni, to kaga shi kenan. In ta ce ga abin da yake ɓata mata rai ko ga abin da yake damunta, kaga duk wannan kuma daga baya sai a san me za a yi. Amma dai yanzu ta dinga shan ruwan alwalar sallar la'asar.
A'a. Sauran Malam Usman.
To yanzu wanda ya karanya, A ina zai taro shi?
Akaram kallahu.
Misali a gindin famfo ta yi, kaga ya zube a ƙasa. Idan a buta ne ya zuba a ƙasa. Inda wani ne sai a ce ta dinga tarar, in tana alwala ta dinga tarar ruwan. A'a, shi ruwan butar da ya ragu shi za ta sha ai.
Masha Allah.
Yawwa. To, waɗannan abubuwa ne iri-iri. Na farko, al'ada ce da mutane da yawa suka tashi a kanta. Namiji bai san ya yabi matarsa ba, bai san ya gode mata ba, bai san ya ziga ta ba. Ita ko mace ba ta san ta gode wa mijinta ba, ba ta san ta yaba masa ba, ba ta kuma san ta koyi kalmomi masu daɗi da za ta dinga gaya masa ba. To amma kai za ka iya canza wannan. Shi ne ta hanyar kai ka dinga yaba mata. Yawwa. Allah ya ji ƙan wani malamin mu, wato in ya kawo cefane, idan mata ta karɓa sai ce, "Na gode, Allah ya saka miki da alheri." Muka ce, "A Allah gafarta malam, kuma ai gode ce." In ta ƙi karɓa ya zan yi?
Allah sarki.
Ko?
Na'am. Gaskiya haka.
Ya ce rai na yi dubu in ta ƙi karɓar cefanen da na kawo da abin da na kawo, ai rai na ɓaci zai yi. Da ta karɓa sai in gode mata.
Masha
To kuma wannan ya sa dole ita ma tana saurara masa.
A lokaci ɗaya kuma yana koya mata godiya.
Yawwa. To don haka wannan al'ada ce, kuma in kaje cikin abokai suna ƙorafi, daman mata su ƙorafi akan maza, maza su ƙorafi akan mata. Wannan ciwo ne na dukkan su biyun. Amma dai ka yi haƙuri da Wannan godiya, ka daina tada hankalinka, kai dai ka koyi yabanta da yaba mata kawai, za ka samu canji. Kullum abin da maza ba sa ganewa, ita mace in dai za ka yabe ta, ka zuga ta, ka koɗa ta, a shi ke da haka. Wato ita mace tana son wannan. Duk yanda take, ko shaidaniya ce za ta bi, in dai ka jure shikenan. Ka yi haƙuri. Wato kuskure ne da kamar mu 'yan Afirka, daman ba mu san Allah ya ba mu basira da hikima, amma ya tauye mu wajen abin da ya shafi abin da ake cewa kalamai na so. Wato kalaman Bahaushe na soyayya suna da yawa, amma wato ba sa iya bugan zuciya kamar yadda kalmomin da ita mace take son ji, ko na Balarabe ko na Indiya misali. Shi yasa suke son Indiya. Shi ma Bahaushe yana da su, amma abin da ya sa ya ƙi amfani da su ne, da haka sai suka zama suna yin nauyi. Sai dai kawai ce rabin raina. Amma ya gashi da ana cewa shashin ko kaga ai to kaga duk wannan ai soyayya ce take kawowa. To amma babu abin nan, ko waƙa 'yan mata, shashi na landiyo mana, tarmagaje tarmadudu, yawwa.
Gaskiya, Tarmadudu.
To ai wannan ai duk tarbiyya ce a ciki. To amma matsalar shine babu ko da aure na raka aure, da na bi ki mun tafi tare.
Gaskiya.
Ko to a duk wannan alamun kalmomi ne na so da alhini da bege, waɗanda ba su aure ba suna buri cewa to amma aure baya raka aure, da haka dole a baki ki kaɗai ki je ki more, ki sha daɗin ki ke da mijinki. Shi yasa da ta ce da aure na raka aure, da mace tana raka mace gidan miji, da na bi ki mun tafi tare. To amma ba zai yiwu ba, saboda waje ne da ake neman natsuwa da kwanciyar hankali. Da haka ba zai yiwu ta bi ta ba, tunda ita ma tana shirin nata wurin. Yau da haka wajibi ne a koyawa. Matsalar shine a radiyo ba za a iya yin bayanin kalmomin soyayya ba, saboda ba al'adar mu bace, ba ɗabi'ar mu bace, kuma wasu ma sai su ga batsa ake yi.
Tunda ba a saba haka.
Amma kamata a yi su misali kamar ita Amina tana shiga harkokin mata, ta nemi su MC, tana waye. To irin wannan kalmomin soyayya su ya kamata mata su saba ji, ba su san cewa ba kawai sai Indiya ne yake da kalmar so ba, ba kuma sai ko Balarabe ba ne. A'a, Bahaushe ma yana da kalamai na soyayya. Wato saboda ba a amfani da su, saboda an tashi ne akan ƙoƙarin kautar da yara ƙanana kada su fahimci rayuwar namiji da mace. Shi yasa yaro ba zai taɓa ganin babansa da babarsa suna zaune kusa da juna ba. A da can ma lokacin da aka mutane suka fara mallakan mota, to shi mijin nan fa matarsa a gidan baya za ta zauna.
Haka ne.
Ba za ta zauna a gidan gaba ba. Har ma lokacin da za a je yan bahel ko a ƙofar abin nan yan mota a cikin gari ka wajen kaso Kurmi ko kuma yan bahel ta wajen plaza ta Fage, to in an je an karɓo wannan ka haya ɗin da za a je a kirawo shi ya zo ya ɗauki matar, to shi mai gidan fa yana gidan gaba, ita matar kuma tana baya. Haka shi zai ɗauke su a mota ya kai su unguwa. In ma an sami irin mai ɗan waye wannan ne da zai zauna a baya tana baya, to fa tana bayan nan in baka sa ban ta dubi madubi gilashi tana kallon gefen ɗaya har a sauka bata za ta juyo ta kalli inda yake ba. Ka fahimta?
Kuma mata da miji.
Miji da mata ne. In ta kalli gilashi ba, ta kalli taga, ta dinga kallon taga kamar tana ƙirga bishiyoyi, haka za ta yi har a dawo, kada ma wani ya kalle ta ya ce gashi. To kaga amma yanzu an samu ci gaba, ga miji a gidan gaba, ga mata a gefe. Ta ina tuƙi tana tuƙa shi, ina tuƙi tana, suna tafiya tare. Kawai sai dai ta hango mace ta kura masa ido ta ga zai kalle ta ko ba zai kalle ta ba.
Kuma da haka ne da yanzu abin da ake kenan.
Eh bana da ta hango wata mace a hanya, to ita sai ta daina kallon matar, sai ta koma kallon sa ko ta wutsiya ido, ta ga cewa to ya zai yi wannan matar da ta taho, zai kalle ta ko ba zai kalle ta ba.